A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadu alihi wa sallim wa ba'd. Yan uwa masu bibiyan mu a wannan gidan TV namu na Alhisab TV, muna muku lale maraba, kuma muna jinjina da kuma godiya da irin bibiyar da kuke mana da liking da kuke mana da kuma subscribing. To ina ɗan ƙara jan hankalinmu ga wanda suka shiga wannan gida da wanda ba su yi mana subscribing ba, da Allah su taimaka, ƙasan wannan bidiyo namu za su ga wani waje da jan rubutu an sa subscribe, to su taɓa gurin. In suka taɓa za su ga ƙararrawa, sai su taɓa ta. To insha Allah duk sanda muka sa sabbin karatuttuka za su dinga riskar su ba tare da ɓata lokaci ba akan notification ɗin wayarsu insha Allah. Sannan kuma game da wanda suke yawan tuntuɓar mu, suna kiran mu ta private cewa shin bayan wannan tsari da muke na Alhisab TV, shin akwai abin da ya shafi a makaranta haka normal da ake ta WhatsApp? Muna ba su amsa da eh, akwai makaranta, wadda a cikin wannan makaranta mun karanta waɗannan matakai na koyon ramli guda 50, sannan mun yi hukunce-hukunce ma guda 50, sannan kuma mun yi iza nazala guda 16. To dukan waɗannan suna nan, waɗannan karatuka a ajiye. In mutum yana da buƙata zai tuntuɓe mu, idan ya rijista sai mu tura masa wannan karatuka gabaki ɗaya. Sannan bayan nan akwai karatu da muka buɗe na wata makaranta mai suna Wambau Usulin Ramli. Insha Allah a wannan makaranta ta Wambau Usulin Ramli za mu sa wannan littafi na koyon ramli babba na Sheikh Al-Dufi Al-Misri. Insha Allah za mu karanta wannan littafi na Wambau Usulin Ramli daga farko har ƙarshe, mu ja baƙin mu fassara domin a samu marji'i. Ko da nan gaba mutum zai ce ga littafin da ya karanta na ramli, kuma kowa ya san babban littafi ne. Insha Allah za mu fara karatun insha Allah a wannan Lahadi mai zuwa, yau bai fi kwana 4 ba. Saboda haka a yanzu ana kan registration, duk wanda yake buƙata zai iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu sai ya rijista, +234 90 799 86779. Ga ta nan ma za ku ganta akan wannan bidiyo namu. Insha Allah in kana buƙatar ƙara gogewa a wannan fanni na ramli, to za mu sa littafi na Wamba'u, za mu karanta shi daga farko har ƙarshe, sai a hanzarta a yi registration. Sannan akwai wanda suke yawan tambayan mu shin akwai aikace-aikace da muke yi ne na almajiranta? Muka ce eh muna yi. To muna ƙara dai sanarwa, in akwai wanda yake son ya rinjayi wani ko kuma ya mallaki wani ko uban gida ko kuma magana aure ko mallaka, to duk muna aikace-aikace irin waɗannan. Insha Allah in akwai mai buƙata to zai iya tuntuɓar mu akan wannan lamba, sai mu gaya mai tsare-tsare yadda ake abubuwa. Insha Allah za mu buga masa aiki rasadi insha Allah, kuma duk abin da ake nema zai tabbata da yardar Allah subhanahu wata'ala. Daga naku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum warahmatullah. Ayi sauraro lafiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. بعد. Karatu akan ilimin aufaƙu, ma'ana hatimi, yadda ake ɗura shi da yadda ake tasrifat da shi, darasi na biyu. Kamar yadda a darasi na ɗaya da ya gabata mun yi magana akan me hatimi, muka magana akan nau'o'in hatimi. Akwai musallasi mai ƙwar uku, in aka haɗe uku uku tara kenan. Akwai murabba'i mai huɗu, akwai muhammasi mai biyar, akwai musaddasi mai shida, akwai musabba'i mai bakwai, akwai musammani mai takwas, akwai mutassa'i mai tara, akwai mu'ashari mai 10 da sauransu dai. Mun faɗi irin tasirinsa da irin ƙarfinsa. Ana amfani da shi wajen yin aiki na addu'a na roƙon Allah, yadda muka ce duk wani malami wanda bai san wannan fanni na shi wannan hatimi ba, to gaskiya da sauransa. In dai ka san shi to ba sai ka sha wahalar neman wasu laƙunƙuna da wasu amfani da wasu laƙunƙuna ba. Illa iyaka duk sanda mutum ya zo maka da buƙata yana nema gurin Allah, to kawai za ka ɗure buƙatar tasa ne take, ka roƙi Allah wannan buƙata ɗin, sai ka ɗura ta a hatimi. In Allah ya yarda ka ja, akwai ijaba sosai, akwai mustajaba a cikinsa, Allah zai karɓi wannan roƙo da yardar Allah. Sannan mun yi magana ginshiƙin wannan ilimi shine arƙam da kuma ajram na su arƙam ɗin. Mun sani huruf su ne kamar jukkuna, su kuma arƙam lambobin da huruf suke ɗauka su ne kamar rawukan kenan.
Rai, ran nasu shi ake kira ruwa. To wannan kenan, mun kawo daga abajada hawazaha da ya kala har zuwa can ƙarshe inda muka ce a zabazaga, wanda kowace lamba, kowane harafi mun kawo lambarsa da adadin abin da yake ɗauka. Da insha Allah inda a riƙe wannan, to komai zai zo mana da sauƙi wajen shi wannan ilimi na hisabi. Saboda haka yanzu za mu ɗan kawo misalai ne game da karatun da muka yi na baya wanda ya wuce, domin a ƙara fahimta, a ƙara ganewa. Za mu ɗau sunaye kamar ƙwaya shida mu yi jawabi a kansu, mu kawo yadda ake fitar da harafan da yadda kuma ake fitar da lambobin harafan da yadda ake haɗa su a haifi abin da ake buƙata. Na farko za mu ɗau kalmar ismul jalala, ma'ana Allahu, wanda muka ɗau wannan kalma ta Allahu za mu ga tana ƙunshe da harafai guda huɗu. Na farko akwai alif, sannan akwai lamun ta farko, akwai lamun ta biyu, sannan akwai ha'un ta uku. Saboda haka shine ya haɗe sai mu ce Allahu. To kamar yadda muka duba a can ƙirganmu inda muka ce a abajada, kaga a ta farko muka ce tana ɗaukar lamba ɗaya, ga lamba ɗaya nan a ƙasanta. Kaga Allahu kenan tana ɗaukar lamba ɗaya ita a ɗin. Sai mu zo lamun ta biyu, ita kuma in muka zo ga ta tana ɗaukar lamba 30. Ɗaya lamun ɗin ma sai mu sa mata lamba 30. Sai kuma ha, ita kuma wannan ha ɗin haƙuri kenan, tana ɗaukar lamba 5, wadda za mu yi ɗan ƙara sharhi a ƙarshe. Ita nau'in ha ɗin nan akwai ha babba, akwai kuma haƙuri, akwai takuri, duk biyar biyar suke ɗauka. Saboda haka a matsayin ha take tana ɗaukar 5. To in muka haɗa ɗaya a tara da 30, a tara da 30, a tara da 5 zai ba mu 65. To haka ake fidda adadi. Kaga kenan Allahu tana matsayin 65. Shi yasa ko me zaka inda haka sa 65 ɗin nan, to kana nufin Allahu. In ka ga dama zaka iya rubuta Allahu da wayancan kalmomi kuma da wayancan huruf, kuma zaka iya rubuta shi da 66 ɗin nan, ma'ana 66. Za ga malamai masu hisabi ko da a social media in suna magana za ka sun ce dan 66 kai musu abu. Dan 66 ma'ana Allahu suke nufi kenan. To kalma ta biyu sai mu ɗau Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muhammad, ita kuma wannan kalma ita ma tana ɗauke da harfa guda huɗu. Akwai mimun, akwai ha'un, akwai mimun, akwai dalu. To idan muka zo chart ɗinmu gashi nan na harafai da lambobinsu, za mu ga mimun tana ɗaukar 40 ne, ha'un kuma tana ɗaukar 8, mimun tana ɗaukar 40, dalun kuma tana ɗaukar 4. Kaga kenan in muka haɗa 40 a tara da 8 a tara da 40 a tara da 4 zai ba mu 92, shine 92. Shi ma za ka ji masu hisabi suna cewa dan 92 kai mun kaza, ma'ana saboda Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallama. To haka shine ake fidda waɗannan adadai. Saboda haka Allahu adadinta 66, Muhammadu adadinta 92. To sai suna na gaba da za mu yi amfani da shi shine Aliyu. Aliyu zan ɗau sunan Allah ne da kuma Ahlul Kisa'i, ma'aikin Allah da 'ya'yan gidansa kenan, wanda suke sunan shugabannin Ahlul Bait, shi sa zan saba wannan misali da su. In muka ɗau Aliyu za mu ga yana ɗauke da shi kuma harufa guda uku, akwai ainun, akwai lamun, akwai ya'un. To in aka duba chat ɗinmu za a ga ainun tana ɗaukar 70. Yawwa, ainun tana ɗaukar 70, sai kuma lamun ita kuma tana ɗaukar 30, sai ya'un kuma tana ɗaukar 10. Kaga in ka haɗa 70 da 30 da 10 zai baka 110. Saboda haka Aliyu yana ɗaukar 110. Sunan akwai Allah mana da suna Al'aliyu, saboda haka yana ɗaukar 110. Haka in Ali kake nufi na Sirikin ma'aikin Allah, to shi ma yana ɗaukar 10, 110 ne. Sai suna na gaba shine Fatima, Fatimatu. To in muka duba Fatimatu za mu ga a tas ɗinmu Fatima, fa'un tana ɗaukar 80, sai alif baƙi ɗaya yake da alifun shi ma na ɗaukar 1, sai ɗa'un na ɗaukar 9, mimun na ɗaukar 40, sai kuma takuri kamar da muka faɗa a baya, da ha babba da takuri da ha kuri duk suna ɗaukar biyar biyar. Kaga wannan kalma da Fatima da kuma suna ɗaukar haruffa guda biyar. Kaga 80 a tara da 1, a tara da 9, a tara da 40, a tara da 5 zai ba mu 135. Saboda haka Fatimatu lambar ta adadin ta hisabi 135 ne. Sai kuma suna na gaba shine Hassan. Hassan. Shi Hassan yana ɗauke da harafai guda uku. Su ne akwai ha'un, akwai sinun, akwai nunun. Kamar da muka faɗa kuma in muka kalli chart ɗinmu za mu ga ha'un tana ɗaukar 8, sinun na ɗaukar 60, nunun na ɗaukar 50. Haka in muka haɗa adadi zai ba mu 118. Saboda haka Hassan yana ɗaukar adadi ƙwaya 118. Sai kuma kalma ta gaba shine Hussein. Shi wannan suna na Hussein shi kuma yana ɗaukar haruffa huɗu. Akwai ha'un, akwai sinun, akwai ya'un, akwai nunun. Kamar da muka duba chart ɗinmu za mu ga ha'un tana ɗaukar 8, sinun na ɗaukar 60, ya'un na ɗaukar 10, nunun na ɗaukar 50. In muka haɗa adadi zai ba mu 128. To wannan shine yadda duk wani suna don aka haɗa wannan adadi insha Allah zai fita. Saboda haka in mutum ba zai iya haɗa adadinsa ba ma, to zai iya mana comment a ƙasa sai mu fitar masa da adadin sunansa insha Allah. Balle ma ba wani abun wahala ba ne tun daga shi mun riga mun koyar da kowane harafi ga lambarsa. Kawai zuwa kai ka kalli chart ɗin, kuma yana da kyau ma ka haddace chart ɗin. In baka haddace ba gashi nan dai mun sako. Saboda haka za ka ɗau kowane, za ka kalli table ɗin kowane harafi wace lamba ce a ƙasansa, kawai sai ka ɗauka. To in ka haɗa, ka haɗa, ka haɗa, to abin da ya baka shine adadin wannan suna insha Allah. To sunaye dai suna da yawa. Saboda haka duk wani suna da ka sani ga ta haka ake fitar da shi. Sunan musamman in sunan Larabawa ne da kuma irin sunan da Ƙur'ani ya zo da su wanda ba na Larabawa ba. To in dai ya zo a Ƙur'ani za ka ga yanayin harafansa nan, kawai sai ka ɗauko, ko ya zo a hadisi ko kuma kalmar Larabci ce sai ka ɗauko ka fitar. Haka ana fitar da sunayen Allah ta haka gabaki ɗayansu wannan guda 99. Sannan ana fitar da ayoyi na Ƙur'ani da surori, duk da haka ake fitar da su a ga adadin kowace sura da adadin kowace aya, dan ana ƙunshe ayoyi da surori da sunayen Allah a cikin hatimai. To wannan adadin shine wanda za ka haɗa, ka tara, ka fitar, wanda mun zo ɗura hatimi kuma za mu faɗi yadda za a ɗura. Bayan ka haɗe wannan adadin, idan Allahu ne 66, to in za ka ɗura a hatimi, wanda insha Allahu za mu yi amfani da hatimin Allahu, za mu ɗura ta a hatimi a ga yadda ake ɗura ta da yadda kuma za a tasrifi da ita, wanda duk ɗaya daga sunayen Allah nan za ka iya dunƙule shi, ka mulmule shi, ka ɗora shi a cikin hatimi. Haka ayoyi na Ƙur'ani, haka surori. To Allah da kuma kaja, Allah zai karɓi wannan buƙata taka cikin gaggawa, cikin sauri, in dai an kiyaye sharuɗa na hatimin, wanda in Allah da a gaba da za mu yi bayani yadda sharuɗan hatimin suke da yadda yanayin aikin ma yake gudana da yanayin duk abubuwan da zai ƙunsa da abubuwan da ake yi insha Allah. To sai ɗan wani tambihi da zan yi wajen fitar da su waɗannan huruf ɗin da kuma Arƙam ɗin. Akwai wasu harufa wanda suna ɗan ba da rikici.
Ko kuma suna ɗan kawo ishkali a cikin al'amura ɗin, wanda zan ɗan yi bayanin su yanzu saboda a ɗan kiyaye, saboda gudun kuskure da yin abu ba daidai ba. Akwai wasu kalmomi da ana, wasu haruffa da ana iya cire su idan an zo fitar da abu irin wannan. Kamar duk suna da ya ƙunshi akwai alif da lam a cikinsa, in dai na ƙara sa aka yi, in dai ba wai a haɗe yake ba. Yanzu kamar misali wannan kalma ta Allahu, in muka ɗauke ta kaga akwai alif da lam a ciki, a la ɗin nan. To amma idan muka ɗauki gundarin kalmar za mu ga alif da lam ɗin ba wai ƙara su aka yi ba, ainihi a cikin gundarin sunan suke. To wannan haka za ka rubuta ta kuma haka za ka fitar da ita. Allahu za a ga asali a gundarin sunan al ɗin yake, ba wai al ɗin ma'arifa ba ce, ba ma'arifa ba ce. Yawwa. To amma akwai wanda in dai suna ne zo da ma'arifa, to za ka cire ma'arifa. Yawwa, kamar Alhassan. Alhassan. To in ka tashi za ka cire Alhassan ɗin nan sai ka ce Hassan. Yawwa, kamar Alhusaini, kaga alif da lam na ma'arifa, za ka mai da shi na kira ne sai ka ce Husainun, to da shi za ka yi amfani kawai. To wannan kenan. Sannan akwai haɗuwar alif baƙi da kuma alhamza. Su ma duk inda suka haɗu, in dai a suna ne to ko a rubutu haka in za ka yi, to in dai alif baƙi ya haɗu da alhamza, ma'ana ja kenan, ko kuma alhamza biyu ta haɗu a guri ɗaya, to za ka cire ɗaya ne in ka tashi ƙirga ka bar ɗaya. Kamar misali a sunan Aisha, kaga Aisha, wannan ja ɗin a kaga alif bai kenan, Isha kaga alhamza kenan. Saboda haka za ka cire ɗaya, ko ka cire alhamza ko alif baƙin, tunda ɗaya ɗaya suke ɗauka, to sai ka cire ɗaya sai ka sa ɗaya kawai, lamba ɗaya. Yau ba za a cire ɗaya. Kamar irin su as-sama'u, as-sama'u, to wannan alhamza ɗin ta ƙarshe za ka cire ta. Kamar irin su Hawwa'u, Hawwa'u, ga alif baƙi ga alhamza, to za ka cire ɗaya. Yauwa, kamar irin su Sauda'u, shi ma za ka cire ɗaya. To wa'innan kenan. Sannan akwai ha babba, shine ha'un. Sannan akwai takuri, shine ta'ul mughallaqa ake kiranta a Larabci, ko a ce mata ta'ul marbuɗa, ko a ce mata ta'ul madmuma. Sannan kuma akwai haƙuri. Yawwa. To waɗannan ha babba da takuri da haƙuri dukansu suna ɗaukar lamba 5 ne a ilimin hisabi. Gaba ɗayansu waɗannan ha babba, takuri da haƙuri lamba 5 suke ɗauka. To sai kuma wajen rubutun ta'un irin wannan haka da kuma ta'un ta ƙarshe, a afwan kai, wajen rubutun nunun haka na farko ko na tsakiya da kuma nunun na ƙarshe, to duk dai abu ɗaya ne. Yau da 50 suke ɗauka dukansu, ko ta zo a farko ko ta zo a tsakiya ko nunun ta zo a ƙarshe, yanayin rubutun duk dai 50 take ɗauka. Sannan akwai ya'un wadda take zuwa a farko ko a tsakiya ko ta zuwa a ƙarshe, ita ma dai duk 10 take ɗauka. Duk inda ga ya'un ko da ɗigo ko da ya ne dai a matsayin 10 take. To wannan ƙa'ida kenan. Sai ƙa'ida ta gaba shine akwai aliful maqsura. Wannan yawanci sai malaman nahawu wanda suka san nahawu sosai suka goge a sarfu su suke iya bambance wannan, amma da yawa ana kuskure wanda ko a hisabi in kai wannan zaka samu matsala. Ita aliful maqsura tana kama da ya'un, amma za a ga babu ɗigo a ƙasanta. Yawwa, babu ɗigo, amma a baki zaka ji ma alif ka faɗa, amma a rubuce zaka ji ta kamar ya'un, amma babu ɗigo guda biyu a ƙasa. A Ƙur'ani zaka same ta haka, a hadisai haka, a normal sunaye na mutane. Kamar misali a Ali, in muka ɗau kalma Ali, kaga ya'un ɗin ƙarshe kowa ya san ya'un ce tunda a baki gashi ka faɗa Ali, sannan kuma a rubutu ma ga ta nan. To amma akwai inda take zuwa ɗin kamar ya'un haka, amma babu ɗigo biyu a ƙasanta, kamar kalmar Isa, Isa, kaga Isa ko a Ƙur'ani in ka gani za ka babu ɗigo biyu a ƙasan ya'un ɗin ta ƙarshe. Saboda haka to ba ya'un ba ce, sunanta aliful maqsura. In ka tashi Isa, kaga a baki ma Isa a kace, kaga a ce. Yauwa, to saboda haka a matsayin ɗaya za ka sa, in dai aliful maqsura ce to a matsayin ɗaya take. Yau lamba ɗaya za ka sa. In kuma ya'un ce kamar irin su Ali, yauwa, da irin su Habi da sauransu dai. Ma irin su Ala, irin su Ali, irin su Isa, irin su Musa da aliful maqsura ce, to a matsayin ɗaya take. To wannan ƙa'idoji na da kyau a kula da su, a kiyaye su saboda gudun kuskure. Dan ko ya ka samu slight mistake to sai a samu matsala. Sai ya zamto adadin ya fita ba daidai ba, sai a je a ɗora abun ba daidai ba. To wannan kenan, Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da sa'a. Wallahu ta'ala a'lamu. Daga ɗan ƙanƙanin almajirin nan naku Adamu Ibrahim Alkanawi, mazaunin Najeriya. Yawa, ga mai neman ƙarin bayani ya iya tuntuɓar mu a lambar mu ga ta nan akan wannan bidiyo ko kuma ya comment a ƙasa. Kamar yadda muke ƙara neman alfarma a gare ku wanda suke sabbi da ba su yi subscribe ba, su samu su yi mana subscribe a wannan gida. Sannan in karatukan namu suna burge ku, ku dinga mana liking, sannan ku dinga sharing ɗinsu ga 'yan uwa da suke sassan duniya domin su ma su fa'idantu su ƙaru sosai. Wannan kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.